Idan suka mutu kar ku je jana'izarsu. To wannan da muke magana ra'asul jarima, bid'arsa bata gaza ta 'yan ƙadariya ba, don bid'a ce ta wahdatul wujud, bid'a ce ta komai Allah, kuma ya rayu ne yana kira zuwa gare ta.
Wani yaro ran nan na sha maimaita wannan maganar, kawai na ji shi ya fito yana tsiwa da rashin kunya ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Dahiru Bauchi ya rasu, Shehu Dahiru Bauchi ya rasu. To dan Shehu Dahiru Bauchi ya rasu ka zauna kana murna, murnar mutuwa murnar banza.
A daren Alhamis ne Allah ya yi ma Shehu Dahiru Usman Bauchi rasuwa, lamarin da ya janyo takaddama da cece kuce tun kafin a kai ga jana'izarsa, sakamakon abubuwa da suka yi ta faruwa tsakanin malaman Ahlus Sunna da mabiya ɗariku. A yayin da wasu daga cikin malaman Ahlus Sunnan Allah ya musu rasuwa a kwanakin baya, aka samu wasu daga cikin matasan ɗarikun suka yi ta furta kalaman rashin ladabi da rashin ɗa'a a gare su, abin da ya janyo wasu suma a ɓangaren Ahlus Sunnan suka ci alwashin mai da martani duk lokacin da irin hakan ta faru. Sai dai tuni wasu daga cikin malaman Ahlus Sunnan suka fara jan hankula da kuma nasiha ga masu ƙoƙarin aikata abubuwan da aka musu a matsayin ramuwar gayya, domin kuwa aikata ire-iren waɗannan abubuwa babu abin da suke janyowa face zubar da kima addinin musuluncin a idanuwan waɗanda ba musulmai ba.
Labari ya iske mu na mutuwar ɗaya daga cikin ru'usul kufri a wannan yanki ɗin. A za ka yi mamaki idan labari ya iske mutane cewa Bello Turji ya mutu, irin farin cikin da za su yi. Bello Turji mutum ne wanda yake ƙwace wa mutane duniyarsu, ya raba su da ita, ya salwantar da rayuwarsu. Shi ko wannan da muke magana mutum ne wanda ya rayu yana ƙwace wa mutane lahirarsu, ya salwantar da imaninsu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tatimmu salih, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya ce faquti adabirul qaumi alladhina zalamu falhamdulillahi rabbil alamin. A mutuwar wanda yake kira zuwa ga ɓata a wajen Ahlus sunnati wal jama'a abu ne na wato ainihin farin ciki da jin daɗi, ba abu ne na tashin hankali ba. Amma za ka ga wasu waɗanda suke da'awar sunna, saboda munafunci za a gansu suna rawar ƙafa zuwa ga su je wai su yi wa wannan mutane ta'aziyya, ko su faɗa a baki, ko su rubuta a shafukansu. To dama Allah ya faɗa, fataral ladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Zaka ga waɗanda suke dama akwai ciwo da tsatsa na munafunci a cikin zukatansu, suna rawar ƙafa wajen zuwa ta'aziyya ko kuma nuna soyayyarsu ko muna tare da kuɗinsu da waɗanda suke mushrikai. Hadisi ya tabbata wajen Imam Abu Dawud, ruwayar Abdullahi bin Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqadariyatu majusu hazihi al-umma. Annabi ya ce qadariya su ne majusawan wannan al'umma. Sai ya ce in maridu fala ta'uduhum, idan ɗan bid'ar qadariya baya da lafiya kada ku je ku duba shi. Annabi ya ce wa in matu fala tashhaduhum, idan suka mutu kar ku je jana'izarsu. To wannan da muke magana ra'asul jarima, bid'arsa bata gaza ta 'yan ƙadariya ba, don bid'a ce ta wahdatul wujud, bid'a ce ta komai Allah, kuma ya rayu ne yana kira zuwa gare ta. Saboda haka mutuwarsa abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne. Amma za ka tarar wani an yi irin wannan maganar zai ga cewa an zafafa, an yi kaza, an yi kaza. To mu ɗauko Bello Turji. Idan Bello Turji ne ya mutu, za a ji daɗi, a yi celebration, Bello Turji mai kashe mutane ya raba su da duniyarsu ya mutu. Amma wannan da yake raba mutane da lahirarsu, ya raba su da imani, sai ka ga in an yi farin ciki akan mutuwarsa, wai sai ka ga an yi mamaki. Bayan Allah ya ce a'a, ya sunansa, alfitnatu ashaddu min alqatl, shirka ta fi kisa, shirka ta fi kisa. Saboda haka koyar da mutane shirka in ka kwatanta shi da kisa, Abu ne mai sauƙi, sai dai ba lallai mutane su a wato ainihin fahimce ka ban kai irin wannan maganar, saboda dama Allah ya zargi waɗansu mutane da cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya ne bayan lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce tabbatacciya. Da ka fahimta kana fifita lahirarka akan duniyarka, da ka gane wanda zai raba ka da lahira, lahira ya fi girman barna fiye da wanda zai raba ka da duniyarka. To za ka gane ashe mutuwar a ra'asul jarima ta fi zama abin murna da jin daɗi fiye da mutuwar Bello Turji. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da wannan muke ƙara kira zuwa ga 'yan uwanmu ahlus sunna, musamman na garin Bauchi, su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku sani ku ahlus sunna ba irin wa'ancan wato ainihin 'yan biɗa ba ne ba. Muke samun labari an ce Dahiru Bauchi ya rasu, Shehu Dahiru Bauchi ya rasu. To dan Shehu Dahiru Bauchi ya rasu ka zauna kana murna, murnan mutuwa murnar banza. Duk da wasu malamai suna ganin idan dan biɗa ya rasu za a yi murna da mutuwar shi. To kaddara ko da ka yi murna, amma ka zo kana ihu kana surutai saboda ai su ma sun manamu da ya rasu, wannan ba dalili ba ne ba. Lasna ka mithli, mu ba kamar su muke ba. Su dama ba ilimi a cikin hidimarsu, ba karatu, ba komai, shirme ne kawai da shirmakatai, iya abin da suka iya kenan. To dan me mu za mu zama irin su? So saboda haka kira zuwa ga ahlus sunna na garin Bauchi da na ko ina ma a Najeriya da Afirka da duk inda ake jan Hausa, shine kakku biye ma yan ɗariƙu. Idan su san da malaman mu suka rasu, musamman abin a baya bayan nan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna ce makomashi da shi da sauran malaman mu gabaki ɗaya. San da ya rasu ba irin abin da ba su rinka faɗi ba, su faɗi mai sunan banza, su ce wai Dr. Jaki kaza. So duka duk mun san suna yin wannan. Malam Ja'far ya rasu sun ce mushe ne, Malam Albani sun ce mushe ne, duk malamanmu na sunna sun ce ai mushe ne, ƙarya ne, suna cikin wutar jahannama. To wasu suna nan dama suna jiran dako, sun ce akwai ranar da za su rama. So ni ban ga amfanin mu zo mu ramuwa ga sakarai ba. Shedan ma ba damuwa yake da su ba, saboda ya san ma za ya fa'alu shaytanu bil baitil kharib. Shedan me zai da rusasshen gida? To su rusassun mutane ne. Biɗa duk wanda ya sani yanzu abin harkar biɗa da halin da biɗa take ciki a rushe take. Ƙoƙari suke su tara na ciki ma, ba wai magana wani ya shigo ba, a su tara na ciki ake ta ƙoƙari. To mutanen da yanzu suna ta kansu, suna ta ƙoƙarin su dan tattare, ana ta fita, suna so su dan rage. Mu ahlus sunna mu kwashi namu, wanda ya zo ya musu ritaya dan Kalakato masu katul kazzabi ya kwashi nashi. Duk wanda ya zo, duk wanda iskan gari da ya zo cikin su yake kwasa. Dan haka yanzu sun koma ramai ramai. To yanzu suna ta ƙoƙari ana tattarewa. To yanzu irin wayannan su ne dan wani tsoho cikin su ya mutu, dama tana ibe da amfani. Ai mutuwar shi tuntuni me malaka burgon bai rinka faɗi. Ai tuntuni in ya ce kaza kaza ya lissaho malaman da Malam Abubakar Gumi, Malam Jafar sun mutu amma kamar da ransu kullum sai an fara da karatun su. Sai ya ce to ga wani a cikin Bauchin ya faɗi wannan, ya ce to ga wani shi da ran shi amma kamar ya mutu, shiru kamar shiru ta abin kamar mushriki ya ci shiru a sha ruwa. To shi ai dama tuntun matace ne, wace jin magana shi, wace jin wani abu nashi. So saboda haka menene yanzu dan ya mutu zaka zo abin nan kawai kamar da hankali aka shi? Ni ba na ganin akwai wani abin akwai abin burgewa da wato anin za a yi ta surutu akai. Wa alaikum assalam.
Kawai in mutum ba zai ba kai shi ba zai ba, amma ka ƙyale mutanen nan. Yan iska ne mutanen abin da suke yan iska ne, ka ƙyale duk wanda ya yi Allah ba ta bai.
A ai abin da ake magana, to me ya haɗa mu da su? Ko yan iska ne? Allah ya ce ai wannan, annabi ya ce ai.
Dai rama cuta daidai da aka yi ma ba zai ba, to ka ƙyale su. Nan Albani daga nan makarantar muka tashi, wani ma bai san shi ba, amma muna kwanan nan mun gangara daidai cikin gidan murga jiwo gefen Muka haɗu da yan biɗa suka yi taɗi, Aka ce a wala ne, ce a wala ne.
haka eh. Kwarai, duk mun ji wannan.
Ba na aka yi wannan.
Eh, duk mun ji wannan sannan Malam Albani ya rasu duka.
Cikin mutanen kirki ne duka. Ka ƙara wasu.
A'a, to ai mu yanzu nan duk mutanen kirki ne nan. Yawa, nan duk wanda suka haɗu na mutanen kirki ne.
Shi mutum yau kaji irin rantsuwar da yake da Qur'ani. Wa'annan mutane suna wuta.
To ba mahaukaci ba ne ba, mu mahaukata ne irin shi? Mu ba mahaukata ba ne ba. In shi dai yayi wannan abin da muke magana, mu Ahlus sunna ba irin su ba ne ba. Wato ya danganta, akwai abin da shi an ai shi yanzu wannan abin da suka yi ba wai cuta bace ba, hauka ne kawai.
Ba zunubi ba ne ba.
Ai tun san da suke abin, duk wanda ya san abin da suke ya san mahaukata ne kawai. Dan malami ya mutu sun yi bakin ciki. Misali yanzu duk malaman da suka mutu gaba ɗaya namu na sunna, wane ne ya mutu face sai da aka samu da yawa kusan ɗaruruwa irin shi sun taso? Ai mu ba wani abu ne ba. So saboda haka mutum san da suna yi mahaukata muka ɗauke su. Abin da nake magana, idan ka ga mutum ya koma zuwa ga wannan, to bai da abin faɗa ne. Mu da muke da dalili, muke da Qur'ani da sunna, muna da Qur'ani da hadisi, kuma shi ganin sai mu zauna mu ma muna irin nasu. So mu dai gaskiya muna kira zuwa ga duk wani ahli sunna mai hankali kai ya zauna biya mu incan, dan wannan abu ne na hauka. Su mahaukata ne. Duk wanda ya san shi wannan Abul Fatih din da ake magana, ai mahaukaci ne. Ba wanda zai ce maka mai hankali ne. Da ka ga shi ka san, duk wanda ya fahimci mutum mai hankali, ya fahimci mahaukaci, ya san wannan yana taɓin ƙwaƙwalwa. To dan menene mu Allah ya ba mu hankali sai mu biya mai waƙe ma fa Hassan ibn Thabit wa
Tunda da aka wuta, ka gani? Ai ya hidda wanda suka yi mai gaisuwa ko ya ba musu. Kaga yana jin zafi ke. Ai wani ta mutu ba.
To in yana jin to mu ina ruwan mu? Mu abin da muke magana namu shine namu. Mu tarbiyyar da Allah ya ba mu ita za mu. Hassan ibn Thabit, sahaban Annabi Muhammad, waƙar yabo yake manzo Allah, sannan da kuma waƙar zambata ga kafirai. Idan sun zambaci manzo Allah, to shi ma sai waƙe rama. Har manzo Allah zaka je yana cewa uhjuhum wa Jibrilu ma'ak, kai ma zambace su, Jibrilu na tare da kai. Wani lokacin ka ji annabi yana addu'a yana cewa Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, ya Allah ka karfafe shi da ruhi mai tsarki, mala'ika Jibrilu. Ko kuma wani lokacin ka ji annabi ya ce qum wa ruhul qudus ma'aka, tashi mala'ika Jibril na tare da kai, tashi kai ma karama wannan zambar da suka yi. Amma bayan shekaru, ina ga lokacin Sayyidina Umar ya taba kiran shi ya ce to ga nan sun ƙara taba musulunci, tashi ka zambace su kamar yadda ka saba yi zamanin manzo Allah. Ya ce ina, ya ce ai lokacin ban san Qur'ani ba ne, amma yanzu tunda na san Qur'ani to ko ba dalilin da zai sa in zambace su da waƙa yanzu, dan haka sai dai mu musu raddi da Alqur'ani. Daga nan ya daina waƙar gabaki ɗaya. Kenan me nake so a gane? Idan har shi da manzo Allah ma ya tabbatar da shi aka abin, amma yana ganin yanzu tunda ya samu mamadi, Qur'ani ya wadatar da shi fiye da yin waƙa, to dan menene mu Ahlus sunna da muke da hujja da dalili, mu ka lura ka gani duk ba mu taba shakhsiya. Shi Ahlus sunna ba ruwan shi da taba shakhsiya, ya taba mutum. Yau dan me za mu taba mutum? Ina ruwan mu da kai? Duk ka je ka gaba. Shi yasa mu duk in mun tashi ma za yi magana ba akan shakhsiya muke magana ba. Ko ka ji mutum ma Ahlus sunna ya taba wani dan bid'a ko wani mutum abin mutum wanda ya kauce munharifi ya taba shakhsiyar sa, to ya saki layi ne. A'a, abin da yake akai daidai ne ko kuskure, abin za ka yi maraddi. So saboda haka mu ba ruwan mu abin da dan ya mutu, mu dai abin da ba za mu nuna alheri ba, dan bai da wani amfani a wajen mu. Yawwa, ba kuma za mu zo muna nuna abin wai abin muna nuna abin muna ya ake cewa shamata, abin muna nuna shamata ba, saboda wannan ba namu ba ne ba, ba ruwan mu. Can ya je ya mutu, can tsakaninsu da abin su. Mu kuma yanzu mu zauna muna ta abin nan kaza, wai mu ma sai mun rama abin da aka yi malamin mu. So gaskiya wannan dai bai yi kama da aiki na masu hankali ba, bai yi kama da aiki na masu hankali ba. Ɗabi'a ce ta kafirai, su ne asali suka rinka nuna manzo Allah ai mutuwa zai, ai mutuwa zai. Sai Allah ya ce a in dai kuna ganin mutuwa matsala ce, to ai tabbas innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai din mutuwa zaka yi, su ma mutuwa za su. Har ma a wata aya yake cewa ai wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu taɓa sanya mu wani mutum dawwama kafin kai ba. A fa in mitta, manzo Allah da kuke ta magurin mutuwa, in ya mutum fahumul khalidun, su dawwama za su. Sai Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, duka dai a cikin suratul anbiya din. So saboda haka mu maganar abin nan jin daɗi da mutuwa ko kuma wato ainihin yin dariyar keta da mutuwa, so wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Eh, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Mu dai malaman mu sun rasu, muna fatan Allah ya sa yan aljanna ne. Su kuma ga nasa na suna mutuwa, to can musu, yawa, ba ruwan mu. Wannan shine kawai. So saboda haka shine Allah ta'ala ya ce irin wa'annan miyagun malamai da suke ɓoye abin da Allah ya saukar minal kitabi na daga littafi alqur'ani, ai alqur'ani ake ni minal ahkam, hukunce hukunce Allah ga su Allah ya bayyana ya fitar.
Amma su rinka ɓoyewa, wa yasharuna bihi thamanan.